Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya nemi kotu da ta dakatar da EFCC daga bincikensa a kan fifan dala. Gwamnatin Kano ta ce za ta gina sabon shatale-tale a inda ta rushe a gaban gidan gwamnatin jihar. To daga ƙetare za ku ji cewa akalla mutane uku ne suka mutu yayin da wasu 13 suka jikkata a wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai wani birni a Ukraine. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Daga labaran dare daga nan SNN Hausa tare da ni Ibrahim Hassan Bakwaɗan Batta. Tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya nemi kotu da ta dakatar da hukumar nan ta EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da bincikensa game da bidiyon dala da ake zargi ya karɓa daga wajen wani ɗan kwangila. Tsohon kwamishinan shari'a na jiha ya bayyana binciken da EFCC ke tsohon gwamnan da kuma shugaban hukumar kula da ilimin bai ɗaya da babban akanta na jihar da ke da alaƙa da bidiyon a matsayin abin da ya saɓa wa doka. To sai dai SNN Hausa ta yi ƙoƙarin tuntuɓar tsohon kakakin Abdullahi Ganduje Malam Abba Anwar domin jin ƙarin bayani, sai dai ya ƙi cewa ko. To gwamnatin Kano ta ce za ta gina sabon shatale-tale a inda ta rushe da ke gaban gidan gwamnatin jihar. Wata sanarwa da sakataren labaran gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce sai da gwamnati ta tuntuɓi injiniyoyi a fannin gine-gine domin nazari game da ginin shataletalen kafin ta rusa shi. Sanarwar ta ci gaba da cewa banda wannan ma masana sun ba gwamnatin shawara cewa ginin ya yi tsawo domin yana kare jami'an tsaro daga hango waɗanda ke matsowa kusa da babbar ƙofar gidan gwamnan. Ya kuma ƙara da cewa ginin na haifarwa direbobi matsaloli saboda yadda ya rufe musu ginin sauran hanyoyi wanda suka haɗu a shataletalen. To anan kuma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya ce an gyara tare da buga ƙalla littattafai 3,200,000 daga ayyukan malaman addinin musulunci mai tan na daular Usmaniya domin rarraba su a faɗin ƙasar nan. Ya bayyana haka a jawabin da ya gabatar wajen wani taron yini uku kan koyar da addinin musulunci a Afirka wanda ya gudana ɗakin taro na Arewa House a Kaduna. Taron da ya samu halartar malaman addinin musulunci da masu bincike da masana daga sassa daban-daban na Afirka da ma duniya baki ɗaya. To daga ita kuma akalla mutane uku sun mutu yayin da wasu 13 suka jikkata a wani harin makami mai linzami wanda Rasha ta kai birnin Odessa mai tashar jiragen ruwa a kudancin Ukraine. Wani kakakin rundunar sojin Ukraine a yankin ya ce an harba makamai masu linzami huɗu daga wani jirgin ruwa a kogin Bahar Aswad wanda suka fada wani wurin ajiyar kaya inda suka hallaka mutum uku da jikkata wasu mutane bakwai. A watan Janairu hukumar kula da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana Odessa a matsayin birnin tarihi na duniya da ke fuskantar haɗari. To ƙarshen labaran daren kenan daga nan SNN Hausa. A gaida dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa domin kammaluwar labaran. Ibrahim Hassan Bakwaɗan Batta da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.